اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن.
Malam, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ta bayani, darasi na shida, za mu tashi akan darajoji da falalan Madina. Madina garin Annabi sallallahu Alaihi wasallama da sahabbai, garin musulunci, hedikwatar karatu da ilimi, wanda daga nan ne aka ɗora saƙon musulunci ya mamaye ko'ina a duniya. Da haka Madina ta cancanci kowace irin girmamawa. Mun ji hadisai guda 44 ingatattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan falalar wannan guri da darajarsa. Sai mu ɗau masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan darasi. Wannan masallaci, kamar yadda ya tabbata cewa Annabi ne ya jagoranci gina shi da shi da sahabbai. Ko mun ji yadda aka yi cinikin ƙasar da yadda aka siye ta. Cewa Sayyidina Abubakar ya ba da babbar gudunmawa, da musamman su Ansaru waɗanda da su aka yi wannan gini, da kuma yadda aka yi aka mallaki ƙasar wannan masallaci, yadda aka siye ta, cewa sahabbai sun ba da gudunmawa, musamman Sayyidina Abubakar ya ba da gudunmawa wajen siyan wannan ƙasa ta wannan masallaci, wanda asali filin na wasu marayu ne, aka siye shi, aka kuma gyara shi, aka inganta shi, aka kuma mai da shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda za mu ji a gaba. Da wannan masallaci an sha faɗaɗa shi, an sha yalwata shi. In muka kalli yadda yake da da yadda ya zama yanzu, an masa faɗaɗawa har hawa-hawa har guda tara. Farkon ginin masallacin shekara ta 1 bayan hijira, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gina shi. A shekara ta 7 bayan hijira aka fara faɗaɗa wannan masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci faɗaɗa shi bayan an dawo daga Khaibar. Sannan sai lokacin Sayyidina Umar faɗaɗawa ta uku, wanda aka faɗaɗa shi a shekara ta 17 bayan hijira. Sai faɗaɗawa ta huɗu a lokacin Sayyidina Usman a shekara ta 29 bayan hijira. Sai faɗaɗawa ta biyar wacce aka yi a lokacin Al-Walid Al-Umawi, wato lokacin gwamnatin Umawiya, a lokacin Walid bin Abdulmalik a shekara ta 91 bayan hijira. Sai yalwatawa da aka ƙara yi a lokacin Mahadi, wato lokacin khalifancin Abbasiya, shekara ta 165. Sai yalwatawa ta bakwai, faɗaɗa masallacin Annabi karo na bakwai, wanda aka yi a lokacin Ƙayin Tabai, wato wani sarki da aka yi a yankin Misira a shekara ta 888. Sai faɗaɗa wannan masallaci a lokacin Sultan Abdulmajid, wato lokacin gwamnatin Uthmaniya kenan, a shekara ta 1277. Sai ƙara faɗaɗa wannan masallaci a lokacin Almalik Abdulaziz, shekara ta 1372. Sai babbar yalwatawa da aka yi mafi girma a tarihi, wanda aka ninka girman masallacin har sau tara, a lokacin Khadimul Haramaini Sharifaini, wato Almalik Fahad, a shekara ta 1414, duk wannan hijiriya. To sai kuma faɗaɗawa ta gaba wacce ake yi yanzu a lokacin Sarki Abdullahi. To wannan masallaci ya gamu da aiki iri-iri, tarihi ya biyo shi a lokuta daban-daban.
Wanda duk za mu ji abubuwan daki-daki insha Allahu ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da bayani ya gabata, shine ya jagoranci assasa wannan masallaci. Kuma wannan masallaci shine wanda aka gina shi akan tsoron Allah, domin annabi ne ya jagoranta da sahabbai. Kaga ƙarshen ikhlasi kenan da yi don Allah. Kuma annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallama, sallah a wannan masallaci na yafi sallah 1000 a wani guri in ba masallaci mai alfarma ba, kamar da ya zo a hadisin Bukhari. Haka wajibi ne ga mai ziyarta wannan masallaci, kamar yadda zai zo, ya zama ya yi kwalliya, ya yi tsafta, ya sa turare, ya yi alwala, kuma ya ladabtu da ladubban da ake yi in za a masallaci, kuma ya addu'o'i da shari'a ta tsara waɗanda ake za a shiga kowane masallaci, musamman masallaci mai alfarma. Mun san duk wanda ya doshi masallaci, to zai doshe shi ne cikin nutsuwa, kuma yana ƙamshi, kuma yana da tsafta, kuma ya yi alwala, kuma yana roƙon Allah haske a cikin abubuwa guda 25 ɗin nan da ya tabbata a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar ga wanda zai tafi masallaci ya tafi yana roƙon Allah ya sa masa haske a gurare 25 a rayuwarsa. Ya ce, Allahumma ja'al fi qalbi nuran, Allah ka sanya min haske a cikin zuciyata, wa fi lisani nuran, ka sanya min haske a cikin harshena, wa fi sam'i nuran, ka sanya min haske a cikin jina, wa fi basari nuran, ka sanya min haske a cikin ganina, wa min fauƙi nuran, ka sa min haske a burbushina, wato samana, wa min tahti nuran, ka sanya min haske a ƙarƙashina, wato a ƙasana, wa an yamini nuran, ka sanya min haske a damana, wa an shimali nuran, ka sanya min haske a haguna, wa min amami nuran, ka sanya min haske a gabana, wa min khalfi nuran, ka sanya min haske a bayana, wa ja'al fi nafsi nuran, ka sanya min haske a jikin raina, wa azim li nuran, ka girmama haske a gare ni, wa azim li nuran, ka girmama haske a gare ni, wa ja'al li nuran, ka sanya min haske, wa ja'alni nuran, ka mai da ni in koma haske. Allahumma a'tini nuran, Allah ka bani haske, waj'al fi asabi nuran, ka sanya min haske a cikin jijiyoyina, wa fi lahami nuran, ka sanya min haske a cikin namana, wa fi dami nuran, ka sanya min haske a cikin jinina, wa fi sha'ari nuran, ka sanya min haske a cikin gashina, wa fi bashari nuran, ka sanya min haske a cikin fatata. Allahumma ja'alli nuran, Allah ka sanya min haske fi kabari, a cikin kabarina, wa nuran fi izami, ka sanya haske a cikin ƙashina, wa zidni nuran, wa zidni nuran, wa zidni nuran, wa habli nuran ala nurin, ka ƙara min haske, ka ƙara min haske, ka ƙara min haske, kuma ka bani haske akan haske. Wani ita ce addu'ar da ake yi idan an taho masallaci. To kaga ashe masallacin Annabi ya fi cancanta da na Makka da na Aqsa, tunda su ne mafi darajar masallatai guda uku. Sai a tafi ana karanta wannan addu'a. In an zo shiga ƙofar masallaci, sai mutum ya ce, A'udhu billahi al-azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim min ash-shaytanir rajim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Sai mutum ya karanta wannan addu'a, kuma ya salati ga Annabi, kuma ya roƙi Allah ya buɗe masa ƙofofin rahama. Sannan in ya shiga masallacin nan, ya shiga cikin ladabi da nutsuwa, domin yana inda Annabi yake kwance.
Shi kuma da Allah ya ce kada ku ɗaga murya ku, kada ku yi hayaniya ko hargowa, wannan ya shafi Annabi yana da rai da kuma Annabi ya koma ga Allah. Da haka ba a son hayaniya da ɗaga murya da kwarmato da surutu da kokawa a wannan guri. Duk wannan abin da alhazai suke ko masu ziyara ba daidai ba ne. To sai kada mutum ya zauna sai ya yi sallah tukunna, raka'a biyu tahiyatul masjidi. Kuma kada mutum ya zauna a ƙofar shiga masallaci ko inda jama'a suke wucewa. In ya samu damar da zai a cikin Arradatu Sharifa, to yayi a cikin nan. In ko bai samu ba, sai yayi kokawa ba, ko ina mutum sai ya je ya sallah. Kada mutum ya dinga tsallaka kafaɗar mutane. Sannan ya je in zai yi ziyara, bayan ya gama, wato ya yi gaisuwar masallaci, to sai ya je ya ziyara ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manyan sahabbansa guda biyu, Abubakar da Umar, Allah ya ƙara musu yarda, cikin nutsuwa da shauƙi da ƙauna da girmamawa da biyayya. Komai mutum zai yi ya ɗaɗɗaure kansa da matakan shari'a, kada ya wani abu wanda zai fita daga yadda Annabi ya koyar ko ya tsara ko ya koyar ko kuma ya aikata ko ya ce a aikata. Sai mutum ya je ya fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallama inda yake kwance, ya masa salati, ya masa sallama. Sannan ya matsa taku ɗaya ya masa Sayyidina Abubakar addu'a, ya masa sallama. Ya ƙara taku ɗaya ya Sayyidina Umar addu'a, ya masa sallama. Ba a son kokawa da turereniya da hargowa da hatsaniya a wannan guri, don gurin bai dace da haka ba. So ake a ga an nutsu, an tara hankali, kuma nutsuwa irin ta zuciya. Mun san ƙauna, kana ƙaunar abu ko kana ƙauna, to ƙauna tana sa mutane abubuwa da dama, amma mutum ya ƙoƙari ya zama cewa ya bi shari'a, domin kada ya yi abin da kuma zai zo ya jawo kansa matsala, don Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin wasa ba ne, abin girmamawa ne, abin mutuntawa ne, abin darajtawa ne, sallallahu alaihi wasallama. To za mu ƙara bayani akan yadda ake waɗannan abubuwa. Yanzu za mu yi magana ko muna magana ne akan wannan masallaci da abubuwan da suka faru a tarihi na yadda aka yalwata shi da yadda aka faɗaɗa shi har kaso-kaso guda tara. Mun ce farko lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama an gina wannan masallaci murabba'in bai fi mita 50 ba, kuma rufinsa bai wuce wato mita 3 ba, amma tsawon abin ɗinsa bai wuce mita 5 ba da sauransu. Lokacin Sayyidina Umar shi ya faɗaɗa wannan masallaci ta ɓangaren kudu, aka kuma ƙara amudan masallaci, wato ginshiƙin da ke ɗauke da shi, da tumbobi. Haka nan aka ƙara faɗaɗa shi ta ɓangaren arewa, aka buɗe ƙofar ba wanda ake kira Babu Salam da Babun Nisa. Sannan a lokacin Sayyidina Usman shekara ta 29, shi ma an ƙara faɗaɗa shi ta ɓangaren kudu, kuma aka ƙara masa tumbobi, aka ƙara masa amudai, wato ginshiƙai. Haka aka ƙara shi ta ɓangaren yamma, aka sake ƙara shi ta ɓangaren arewa, kuma yana cin wanda suka taru aka yi ginin da shi. Sannan muka ce lokacin Alwalid Al'umawi, wato shi ma an ƙara faɗaɗa wannan masallaci ta ɓangaren yamma, aka ƙara faɗaɗa shi ta ɓangaren gabas da ɓangaren arewa, kuma aka ƙara yi masa rufi, aka yi wato wajen mihrab inda ake cewa mihrab, sannan aka yi masa hasumiya, wanda da can baya babu hasumiya a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato wanda muke kira manara, babu ita. Aka yi masa ƙofofi guda 20. To a lokacin gwamnatin Abbasiya, lokacin Mahadi, shekara ta 165, shi ma an ƙara faɗaɗa wannan masallaci, an ƙara yalwata shi, musamman ta ɓangaren arewa aka yi masa kawai wannan ƙari, kuma ya bar shi da ƙofofinsa guda 20, sai dai ɗan wato abin nan da aka yi masa wasu 'yan makarai. To haka na lokacin Ƙayun Tabai, shi ma ya faɗaɗa wannan masallaci a shekara ta 888. Ya faɗaɗa wannan masallaci kuma aka ƙara masa yawan hasumiya, aka kuma ƙara masa yawan tagogi. Da haka na lokacin Sultan Abdulmajid Al-Usmani, shekara ta 1280 da 77, Shi ma an ƙara faɗaɗa wannan masallaci, an kuma ƙara yi masa ƙubba, shine aka wannan ƙoriyar ƙubba da ake cewa. Aka kuma sa gini irin na ci gaba ko kuma irin al'ada ta mutanen ƙasar Turkiya, wanda su suke yin wannan hasumiya wacce muke kiranta ƙubba. To aka yi wannan masallaci wanda ya tafi da daɗe a haka har tsawon lokaci. Sannan a lokacin Maliki Abdulaziz, shekara ta 1372, shi ma an ƙara faɗaɗa wannan masallaci, musamman ta ɓangaren gabas da arewa, ta ɓangaren gabas da arewa da kuma yamma, wanda aka kashe a lokacin fa miliyan 70, riyal miliyan 70 aka kashe. Lokacin ana ga kuɗi wato masu tsada ne, amma aka kashe riyal miliyan 70 wajen wannan aiki. To haka a lokacin Maliki Fahad shine wanda ya yi aikin da sai da ya ninka masallacin da duk waɗancan ƙare-ƙaren da aka yi guda takwas. In aka haɗa shi kaɗai sai da ya ninka haka sau tara, ninki tara girman masallacin ya koma, wanda aka kashe sama da kuɗi biliyan 72, wanda aka kashe kuɗi riyal biliyan 2 da 70, biliyan 2 da miliyan 72 aka kashe na riyal wajen wannan aiki, wanda ba a taɓa samun wani gini ba a faɗin duniyan nan kaf ta Allahu wanda aka kashewa kuɗin da aka kashewa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To faɗin da aka samu na farko a lokacin yalwatawa na farko da aka yi a lokacin an faɗaɗa wannan masallaci har ya zamo faɗin mita 162,000, har ya zamo mita 17,326 murabba, wanda yake iya ɗaukan masallata 28,000 a lokacin. To da aka zo ƙara faɗaɗawa ta biyu ta ƙasa, an faɗaɗa shi ya kai, ta ƙasa an faɗaɗa shi ya kai mita 72,000, wanda yake ɗaukan masallata 167,000. To sannan ta ɓangaren rufinsa na sama, faɗaɗa shin da aka yi ta nan da kyakkyawan rufin da aka masa, yana ɗaukan masallata 90,000. Sannan farfajiyar waje tana ɗaukan masallata 250,000. Wannan shi ya bayar da gaba ɗaya masallata 535,000 suke iya shiga wannan guri tsakanin sama da tsakiya da ƙasa su sallah. To a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan masallaci ba shi da hasumiya. Haka a lokacin khalifofinsa guda huɗu ba su yi wa wannan masallaci hasumiya ba. Wanda ya fara yi wa wannan masallaci hasumiya shine Umar ɗan Abdul Aziz. Shi ya fara yi wannan masallaci hasumiya a rukunansa guda huɗu, tsawon kusan mita 27. Sannan a lokacin Ƙayintabai ya gina hasumiya ta biyar a daidai Babin Rahama. Haka wannan ya tafi zuwa lokacin da gwamnatin Saudiya za ta yalwata masallacin ta na ɓangaren, aka rushe waɗannan hasumiyoyi guda uku, aka ƙara faɗin masallaci ta gurin. Da aka tashi sai aka yi wasu guda shida. A lokacin faɗaɗawa Saudiya karo ta biyu aka yi waɗannan hasumiyoyi guda shida. Sannan aka ƙara su suka koma hasumiya guda 10, wanda akwai wata a wajen Babu Salam. To sannan aka yi wajen aje motoci a can ƙarƙashin ƙasa. Amma ba a ƙarƙashin masallacin ba, ƙarƙashin ƙasan faɗin wajen masallacin shi ma rarake shi aka yi ta ƙasa. Musamman ta ɓangaren kudu da ta ɓangaren yamma da ta ɓangaren arewa. Wanda za a iya aje mota 4,444.
Sannan aka yi kan famfuna na yin alwala da sallah, kan famfo 6,000 domin yin alwala, kuma aka yi banɗakai 2,000, wanda yanzu kuma za mu ga ana faɗaɗa gurin ne ta ɓangaren gabas ake faɗaɗa abin, tunda akwai gurin da za a iya faɗaɗa shi. A lokacin da aka yi wancan aiki na Sarki Fahad, akwai lema wacce take ake kunna ta da remote, wata za ga tana buɗewa tana rufewa. Ana da irin wannan hema guda 27, wanda gwal ɗin kawai da aka yi amfani da shi wajen yi wa wannan lema kwalliya a can sama ya kai kilogiram 68. Sannan amudai, wato ginshiƙin da ke ɗauke da masallacin ta ƙasa, an yi amudi 2,174. Sannan an yi amfani da brass wajen yi mata kwalliya tan 1,600. Sannan ginshiƙan da aka yi a sama sun kai 550. Aka yi kuma matattakala mai aiki da inji guda huɗu, mara aiki da inji guda 18. Aka kuma yi ƙofa ta katako mai ƙarfin gaske wanda ya kai tan 2.5. Aka sanya kyamarori saboda security guda 543. Banda kuma AC da aka sanya a wannan guri, sai da aka sa AC 70,000. Ko ta ina AC 70,000 aka zuba a wannan guri. To wannan zai nuna mana irin aiki wanda wannan abin kullum karuwa yake yi. In ma ka faɗi an yi yau kaza, gobe sai a ƙara wani wanda ya fi shi. Wannan shine abin da ya zo a cikin Tarihul Madinatul Munawwara na Dr. Muhammad Ilyas Abdulgani. To nan za mu tsaya, sai a shirinmu na gaba za mu ɗora a ji inda wannan masallaci ya samu ci gaba da ƙaruwa a tsawon lokaci da tsawon zamunna, da kuma abubuwan da aka kashe na kuɗi har ya zama wannan shine ginin da ya fi kowane gini tsada a faɗin duniyan nan ta Allahu baki ɗaya.
Tuma da Malam, Allah saka da alkhairi. Kuma anan ya kamata mu dasa aya a cikin shirin namu na yau, sai kuma gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu za ku je mu ɗauki da wani sabon shirin.
يا أسير، شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات.